Ƙarshe dai duk abin da ka tara a duniya da duk abin da kake jin ka mallaka, gidan da za a ajiye ka wani rami ne da ba sai ka siya ba, ko hayan shi ba a bayarwa, kyauta za a baka. Kuma taƙi ɗaya wannan shibir ɗin iyaka abin da za a baka kenan. Nawa ne za ka ga mutum ya tara duniya, amma ka ga ya koma waɗannan talakawan da bai taimaka ba su suke ɗauko shi a kafaɗa za su je su rufa mishi asiri. A shiga ka ji ana dukan rami kib, ka sai gado ɗan Italian bed na miliyan kaza akan shi kake kwana. Amma yau an zo lokacin da wallahi sai an sa marmara an tara gefen kanka. Haka ne, ai muna zuwa makabarta kuna gani. Mutum za a saka a kabari a ce kanshi fa ya karkace bai kalli alƙibla ba. Kaji an ce ku miƙo marmara ku tara kanshi ku sa ta wurin kunninsa. Kana ji, kana ji, wallahi kana ji. Duk iya tsadan tufafin da zaki sa ki gama, har yau likkafani bai wuce ₦2,000 ba. Har yau kyauta ma daga masallaci za a ba da shi. Yanda ka zo haka za ka koma, yanda ka zo haka za ka koma. Ana zuwa ramin nan wani a haƙa shi ka ji shi gwanin taushi da ban sha'awa. Wallahi wani yanda ka sa ana dukan dutse, a daki abu ya dawo, a daki abu ya dawo. Haka za a yi sai an gama. Kikan fita da son ranki kina takama kina yanga da irin shigar da kika ga dama. Amma a wannan ranan wanda za su sa ki a rami idan sun san menene sunna, ta kai za a shigo da ki. Ana shigo da gawa ta arewa ne ga kabari, ba ta ko ina ke shigar da mutum ba. Ana zuwa ga kabarin za a ce ku aje ta ta can ne. Ana ijewa sai a tambaya ina danginta makusanta, akwai ɗanta ko mijinta ko ƙaninta ko wanta ko mahaifinta, su zo su ga wa'azin da Allah zai musu na su ma su gyara shirinsu. A ce kai shiga can, na gabas sa kafanka ɗaya a ciki, na tsakiya tsaya daga sama, kai za ka riƙe, ku fa riƙe da ƙarfi, wallahi sallaman ki kenan. Ba kuma abin da zai faru, ba abin da zai canja a duniya don kin bar duniya, ba abin da za a fasa. Ana miƙowa duk wanda ke wurin nan ba wanda zai iya miki gata in ban da addu'a. Ana miƙo mutum haka za a riƙe, a ce kai ka gama, eh to kai fito, wane koma ta can, har sai ya rage mutum ɗaya. Sai a ce to kwance wancan igiyan, warware shi, tsinka nan, ku miƙa mai aska ya tsinka, ku yi sakwa-sakwa da likafanin. Mala'iku ne za su shigo, baƙi ne za ki gansu waɗanda lalle za ki san kin yi baƙi a wannan rana. Ga hadisi can na Albara'u bin Azib, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana muna jana'izan wani mutum da ya rasu a cikin mutanen Madina. Muna makabarta ana haƙa kabarinsa. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikinmu, sai muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata sanda kamar tsinke haka a hannun shi, yana so ka tsinken nan a ƙasa yana cirewa. Tun daga nan suka ce sai muka gane akwai magana. Suka ce muka yi shiru, muka yi tsit. Ba Albara'u ya ce ka anna ala ru'usina tayr, kai ka ce tsuntsu ne sauka a kanmu, muna tsoron mai motsi ya tashi, saboda muna so mu ji wai me ke faruwa ne. Maganar lahira sai ta wahayi ake sani, to dole mu jira mu ji me annabi zai ci. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ga yana daga kanshi sama sai ya sauke ƙasa har sau uku. Da ya ji haka sau uku kuma ya tsai da kansa sai ya harba ƙwayan idansa sama sai ya sauke ƙasa har sau uku. Kawai daga nan sai ya fara koro musu hadisi. Ya ce kun ga shi muminin mutum salihi wanda ya haƙuri ya ba Allah a duniya, idan lokacin mutuwansa ya yi za a saukar da mala'iku, za su sauka maddal basar, haka ya ce, iya ganinsa shi zai gansu, shi zai gansu. Shi ne faɗin Allah, walaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi walakin la tubsirun. Allah ce mun fi ku kusa da shi, shi ya ga abin da ya gani, shi ya ga abin da muke saukarwa, ku ne ba kwa gani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su sauka iya ganinsa. Ya ce a tare da su akwai likkafani na aljanna kuma da turare na aljanna a cikinsa. Idan suka sauka, su basawa ne masu ɗaukar rai, asalin ogan shine malakul maut, shi sai a ƙarshe zai sauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, Qur'ani ya gaya mana, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, haka Allah ya faɗa. Allah ya tabbatar da faruwan wannan. Idan ya sauka, tunda mumini ne mutum, salihin bawan Allah ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo wurin kansa ya tsaya.
Ya kalli wannan mamacin ya ce da shi, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai na tsatsiya wanda kika bi Allah, kika yi haƙuri wurin bin Allah a duniya, ukhriji ila magfiratillahi wa ridwani, fito, kin gama wahala, kin yi naki, kin ƙare, yau zo ki tafi cikin yardan Allah da gafaransa da rahamarsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace za a rinka zara ran shi a hankali, sannu a hankali, ana tausayawa. Shi yana zara ran, su sauran mala'ikun suna jiran fitar ran. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ran za ta fita kamar yanda in kina jan ruwa a rijiya, sanda kika jawo gugan za ki ga wani ruwa yana zuba daga gugan yana komawa cikin rijiya wanda ke ɗiga ɗin nan. Ya ce kamar haka ran mumini za ta fito ta ɗigo, suna cafanta alkafanin sai su yi sama, su sun gama nasu aiki. Daga nan sai mala'ikan mutuwa sai ya biye su. To duk da fa wannan sauƙin da sauƙaƙewan na fitar ran, shi ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi mumini za ku ga yana mutuwa ne da zufan goshi. In kuka ga mutum zai rasu goshinsa yana ta zufa, to da alaman ya yi kyakkyawan ƙarshe. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Shi kansa abin da ya faru da shi kenan. Lokacin da za a cire ransa, shine mafi daraja, mafi ƙimar rai a wurin Allah maɗaukakin sarki. Amma haka ya rinka sa hannunsa a cikin ruwa, a cikin ƙwarya, sai ya shafa ruwan a fuskarsa ya ce, la ilaha illallah, ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta face Allah. Inna lil mauti la sakarat, wallahi mutuwa tana cike da maye da magagi da take ɗaukan kowanne mutum da shi. Shi yasa da Allah ya ce kullu nafsin za'iqa ɗin nan, ɗanɗana ne, ba wai za ta mutu ba ne, za ta ɗanɗana ɗacin mutuwa ne, za ta ɗanɗana. Shi ma yana daga cikin kafara ne na kankaran zunubai. Sannan wahalan shi ma kankaran zunubai ne na mumini da salihin bawa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka ɗauki ran za su yi sama da ita. Mun san muna da sammai guda bakwai. Ya ce mala'ikun sama ta ɗaya suna ganin tahowa da ake da wannan ran nashi. Kowane mala'ika zai rinka fata da gurin a ce an shigo da ran wannan baiwar Allah ko wannan bawan Allah, a shigo da ran sama ta inda yake. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim cewa sama da kuke gani cike take da mala'iku. Babu inda za ki iya sa hannunki tafin hannu ɗaya face akwai mala'ika a wurin. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To mala'ikun nan za su yi ta gurin Allah ya sa a biyo da wannan ran ta inda muke, Allah ya sa a biyo da ita ta inda muke. Suna zuwa za su nemi a buɗe sama ta ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su yi tambaya su ce kafin su buɗe, ku kaɗai kuka sauka, yanzu kuma za ku dawo sama, akwai security kenan. Wannan ran da kuka zo da ita na wane ne? Dan mu an gaya mana waɗanda yau za a ɗauki rayukansu, da wane da wane da wane da wane, duk yau ne ranar tafiyarsu. Idan suka faɗa sai su ji eh lalle akwai sunan wanda aka ɗauko ran shi a cikin waɗanda aka ce. Su mala'ikun da aka tambaya za su yi bayanin mutum da mafi kyawun sunansa a nan gidan duniya. Shi yasa a wannan babin Allah ke cewa bisa lismul fusuq ba'da iman. Ba a so mutum ya sa kansa mummunan suna bayan yana musulmi mai imani. Za su ambaci mafi kyawun sunan mutum a duniya sai wane ne, daga nan sai a buɗe musu. Za su raka wannan ran har zuwa sama ta biyu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na sama na biyu za su raka su har a kai ƙasan al'arshi. Allah Maɗaukakin sarki idan an kai ran mumini ƙasan al'arshi sai ya ce uktubu kitaba abdi fi illiyin, ku rubuta sunan bawana a cikin littafin maɗaukakan bayi wanda ne alkawarin zan musu rahama. A daidai wannan gaban sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya karanta wannan aya ya ce wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Rijistan sunayen aljanna kenan. Kamar yadda in kin zuwa aji ake kiran sunanki a tikin, to an ɗauki rayuwarki in ke mumina ce, mala'iku suna ɗaukan attendance ɗin 'yan aljanna a sama a ƙarƙashin al'arshi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka rubuta ran a ciki sai Allah ta'ala ya ce fa inni wa'adtuhum, a mai da shi ƙasa cikin kabari, a mai da ruhin cikin kabari. Fa inni wa'adtahum, dan na yi musu alƙawari. Minha khalaqnahum, daga ƙasa na halicce su, wato babansu Annabi Adam. Wa fiha u'iduhum, cikin ƙasa zan mai da su su jira kafin in zo ƙididdigan ayyukansu. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, sannan daga ƙasa zan fitar da su karo na biyu. Shine faɗin sa fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Busa ɗaya za a yi na ƙaho sai ga kowa ya bayyana, ba gida gaba ba gida baya, tsirara kuma babu wanda ke da ko tufafi a jikinsa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a dawo da wannan ran cikin jikin mutum a kabari. To a nan ne maganan bakin da na faɗa zai tabbata. Riwaya biyu suka zo. Riwayan Imamu Muslim ya ce za a yi ma duk wani mutum tambaya uku a kabari. Za a tambaye sa: man rabbuka, wane ne ka bauta ma a duniya, san ranka ko Allahnka? Za a gane bambancin haka shine idan ka nemi sanin waye Allah, kai ilimi, kuma ka bauta mishi yadda yake so. Sannan na biyu, za a tambayi mutum: wa ma dinuka, wani tsari ka bi wurin gudanar da rayuwanka? Ka ba addinin Allah kulawa? Kana tsara sallah? Kana ƙoƙarin sanin addini? Kana aiki da abin da Allah yake so? Ko a'a, ka mai da addini a baya, sai abin da ya daidai da san ranka kake yi? Sannan sai ya ce: wa man nabiyuka? Wannan ruwayar da ta zo da uku kenan. Wane ne kuma annabinka? Wane ne wanda yake gwaninka a duniya? Wa kake kallo? Wa ka karanta tarihinsa, ka bi rayuwarka yadda yi? Wata ruwayan ta zo da uku ne. Wata ruwayan ta ce kuma a'a, sai an ce wa ma za ka fi ku, me za ka ce game da wannan mutumin da aka aiko cikinku? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini zai ce: rabbi Allah, ubangiji na shine Allah, addini na musulunci, annabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me za ka ce game da wannan mutum? Ya ce: huwa Abdullahi wa rasulu, bawan Allah ne kuma jakadansa ne. To kun ji tambayoyin, ga suna a cikin muƙarrar tauhid, kusan kowa ya san su. To amma inda rikicin yake shine a daidai wannan gaban sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa hina idhin yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti. Wallahi yayin wannan tambaya Allah zai tabbatar da masu imani ne kadai su iya bada amsa. Amsan kowa zai iya saninta, amma rikicewan kazaban kabari, ya ce to sai wanda Allah ya tabbatar zai iya bada. Ya ce wa ammal kafir au fasik au mujrim, wanda ya zamto kafiri ko bijirarren musulmi mai saban Allah, ba zai iya bada wancan amsan ba, sai zai ce: hahin, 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 la adri. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hahin shine wahala da azaba, in ana nufin shiga uku da lalacewa. Ya ce wallahi ban sani ba. Samitun nasa ya kulun, na ji mutane dai suna faɗi, ni ma sai na faɗi abin da suke faɗi. Za su sake maimaita ma mutum tambayoyin uku a jere a lokaci ɗaya da nufin rikitarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mumini zai ƙara jera musu amsan a jere. Ya Allah ka sa muna cikin su. Wanda yake ba shi ba kuma ya ce zai rikice. To a ƙarshe sai su ce ma muminin nan: nim bi khairin, kai bacci cikin aminci. Kafin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai an nuna ma mutum wani ɓangaren gidan wuta na jahannama a cikin kabarinsa. Mutum zai tsorata, sai su ce da shi: wallahi da baka bi Allah a duniya ba, wallahi al'azim da nan ne masakwata, nan ne za ka zauna har abada. Amma sakamakon haƙurin da kai ka bi Allah, an musanya maka. Sai a kauda wuta, sai a nuna mai ɓangaren aljanna. To idan ya ga ɓangaren aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai zabura, sai su ce da shi da sauran lokaci, ba ta shi kiyama ba. Amma dai Allah ya ce a gaya maka wannan shine masaukinka. Wanda ke faɗa mishin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a suranta masa shi a matsayin mutum kyakkyawa, mai kyawun fuska, mai kyawun gani. Sai ce: wai kai, abushir bi khairin, kai wane ne kai? Ya ce fuskanka da ganin fuskanka ta zo da alkhairi, kai mutumin kirki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ce da shi: ana amaluka salih, ni ne dai waɗannan ayyukan naka na gari, wannan sallan, wannan sada zumuncin, wannan sadakan da kai ta yi, wannan haƙuri da rayuwar da kai ta yi, da daɗi ba daɗi ka bi Allah, to su ne aka suranta ni yau ka fara gani na kafin mu haɗu ran alkiyama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To idan ya zamto ya zabura ɗin nan saboda aljanna, suka ce a'a, sai su ce da shi lokacin ta ne bai yi ba, amma Allah ya tabbatar maka da nan ne makomanka. Haka ya faɗa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mumini ya ga wannan sai ya ce: rabbi aqimis sa'a, Allah tashi kiyama mana. To yanzu mana Allah, ai kar ai jinkiri, a tashi kawai a wuce kiyama saboda ni'ima.